Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutane 12 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon turmutsitsi a wani gagarumin biki na addinin Hindu a arewacin Indiya. A daidai lokacin da rikici a gabashin Congo ke ƙara ƙamari, shugaban ƙasar ya ce ba zai tattauna da takwaransa na Rwanda ba. Yayin da ƙungiyar ECOWAS ta tabbatar da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wasu 'yan ƙasashen sun fara bayyana ra'ayoyinsu.
Gaskiya na ji daɗin wannan hita ƙasashen IS suka yi daga sai yawo, saboda wannan abun duka in kaga ana yin shi duka, sai in ce maka sai yawo ita ce ta jawo wannan abun, suka sa dokoki waɗanda babu su cikin tsarin mulkin tahiya na sai yawo.
To muna tafe da ƙarin wasu ra'ayoyin. A Najeriya, hukumomi sun ƙaddamar da shirin rage mace-macen mata masu juna biyu da jarirai.
Domin mun gano cewa cikin jihohin Najeriya akwai ƙananan hukumomi kusan 172 waɗanda su suke mata sama da kashi 50% na mata da suke mutuwa a wayannan ƙananan hukumomi suke.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma kafin nan ga Zulaiha Abubakar da labaran duniya.
Akalla mutane 12 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon turmutsitsi a gagarumin bikin addinin Hindu a arewacin Indiya. Ganau sun ce lamarin ya faru sakamakon turmutsitsin da mabiya addini suka riƙa yi domin kutsawa don su samu damar yin wankan ibada. An tattake waɗanda ke bacci tare da waɗanda suke zaune a bakin kogin. Gwamnatin jihar Uttar Pradesh ba ta saki sunayen waɗanda ibtila'in ya ritsa da su ba. Jama'a da dama da suka hada da jagororin adawa sun bayyana shakku game da binciken yadda al'amarin ya faru. Yayin wani gangami a Delhi, Firaminista Narendra Modi ya jajantawa waɗanda suka rasa makusantansu.
मैं महाकुंभ में जो दुखद हादसा हुआ है।
Narendra Modi ya ce wasu daga cikin masu ibada sun rasa rayukansu a hatsarin da ya afku a Mahakumbh. Da dama sun samu raunuka. Ina miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa tare da addu'ar Allah ya ba waɗanda suka jikkata lafiya. Kafar yada labaran Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta tabbatar cewa shugaba Felix Tshisekedi ba zai halarci taron tattauna rikici tare da takwaransa na Rwanda Paul Kagame ba. Shugaba Ruto ya gayyaci shugabannin biyu game da rikici a gabashin Congo. 'Yan tawayen M23 da Rwanda ke goyon baya sun karɓe ikon kusan dukkan yankunan Goma, babban birnin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta nemi M23 ta gaggauta janyewa daga yankunan da ta mamaye. Kakakin ƙungiyar agaji ta likitoci Medecins Sans Frontières, Natalia Torrent, wadda ke aiki a Goma, ta yi wa BBC ƙarin haske.
From midday yesterday, situation has calmed down in the majority of the neighborhoods.
Natalia Torrent ta ce tun jiya da rana yanayi ya fara lafawa a yankuna da dama, amma a wurinmu al'amarin yana da rikitarwa sosai.
But for us, situation remains still very much confusing of who is actually in control of town.
Wane ne yake da iko da garin, wake da alhakin kare rayuwar al'umma, ba mu sani ba, ba mu da cikakken bayani. Ba hasken lantarki a Goma tsawon kwanaki 3, sannan babu tabbas wajen sadarwa ta hanyar tarho. Kafofin yada labaran Rwanda sun ce sojojin haya 200 daga Turai waɗanda ke goyon bayan sojin Congo sun isa Rwanda, kuma za su tashi daga filin jirgin saman Kigali domin komawa ƙasashensu. An kama mutane 10 da aka zarga da mallakar wata babbar ƙungiyar fasaƙwaurin taba a Turai. An fara bincike ne bayan wata kwantena cike da taba ta isa Belgium maimakon ta nufi Jamus ɗauke da kayan gini. Masu binciken laifuka a Belgium da Netherlands da Jamus sun bankaɗo yadda ake amfani da wannan hanya wajen shigar da kwantena sama da 150 cike da sigari Turai. An yi tabar ne a ƙasashen Turkiyya da Iran, kuma ana amfani da tashar jiragen ruwan tarayyar Turai wajen shigar da tabar ƙasashen ta hanyar amfani da takardun fito na bogi. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta bayyana cewar jakadunta sun tattauna da sabbin shugabannin Siriya, inda Moscow ke neman ci gaba da barin sansanin sojinta.
Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce ta aike da wata babbar tawaga Siriya don jaddada goyon bayanta ga 'yancin ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ƙi cewa komai game da ko an nemi Rasha ta biya Siriya diyya ko kuma za ta mayar da tsohon shugaban ƙasar wanda Rashan ta baiwa mafaka. Gwamnatin kudancin Sudan ta ce akalla mutane 20 sun mutu a hatsarin jirgin sama. Ministan yaɗa labarai ya bayyana cewar jirgin ya rikito jim kaɗan bayan tashinsa sama kusa da filayen mai da ke jihar. Ta sun tattauna da sabbin shugabannin Siriya, inda Moscow ke neman ci gaba da barin sansanin sojinta. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce ta aike da wata babbar tawaga Siriya don jaddada goyon bayanta ga 'yancin ƙasar bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ƙi cewa komai game da ko an nemi Rasha ta biya Siriya diyya ko kuma za ta mayar da tsohon shugaban ƙasar wanda Rashan ta baiwa mafaka. Gwamnatin kudancin Sudan ta ce akalla mutane 20 sun mutu a hatsarin jirgin sama. Ministan yaɗa labarai ya bayyana cewar jirgin ya rikito jim kaɗan bayan tashinsa sama kusa da filayen mai da ke jihar Unity a arewacin ƙasar. Ya ƙara da cewar wani kamfanin haƙar mai ne ya ɗauki hayar jirgin zuwa Juba, babban birnin ƙasar. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Zulaiha Abubakar. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Akalla mutane 30 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon turmutsitsi a wani gagarumin biki na addinin Hindu a arewacin Indiya. Shaidu sun ce lamarin ya faru ne sakamakon turmutsitsi da mabiyan suka riƙa yi na kutsawa domin samun damar yin wankan ibada, inda suka riƙa taka waɗanda ke bacci da kuma zaune a bakin kogin. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Gwamnatin jihar Uttar Pradesh har yanzu bata fitar da adadin yawan waɗanda suka rasa rayukansu a hukumance ba. Yayin da yake magana a wani taron gangami a birnin Delhi, Firaminista Narendra Modi ya mika saƙon
मैं महाकुंभ में जो दुखद हादसा हुआ है।
Ya ce wasu masu ziyarar ibada sun rasa rayukansu a wannan mummunan abu da ya faru a Maha Kumbh, wasu mutanen kuma sun jikkata. Ina miƙa saƙon ta'aziyyata ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa, kuma ina mai yin addu'a ta samun waraka ga waɗanda suka samu raunuka.
जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं।
Mutane da dama da suka hada da jagororin adawa sun dasa ayar tambaya kan abin da suka kira rikon sakainar kashi game da faruwar lamarin wajen rashin nuna gaskiya da adalci.
Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. Ƙungiyar ECOWAS ta tabbatar da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta Yammacin Afirka ta fitar a yau ne ta bayyana hakan, inda kuma ta zayyana wasu matakai guda huɗu domin baiwa 'yan ƙasashen damar ci gaba da cin moriyar tanade-tanaden da ƙungiyar ta ga al'ummomin ta har na tsawon wani lokaci. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso da suka haɗa kai cikin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙasashen Sahel IOS sun daina zama mambobi cikin ƙungiyar ECOWAS daga wannan rana ta Laraba 29 ga watan na Janairun 2025. Wannan mataki da mahukuntan ƙasashen uku suka sanar watanni da dama da suka gabata ya nuna sauyi mai cike da tarihi a ƙungiyar yankin yammacin Afirka ECOWAS. Shekara guda bayan ficewarsu, ƙungiyar ta yammacin Afirka ta sanar tare da tabbatar da janyewar. To sai dai kuma bisa la'akari da haɗin kan yanki da kuma maslahar al'umma, kuma bisa ga shawarar da ƙungiyar ta fitar, majalisar shugabannin ƙasashe da gwamnatoci sun buɗe ƙofofin ECOWAS don tattaunawa. Ƙungiyar na mai bayyana cewa saboda haɗin kan dai na yankin da kuma muradin al'ummar ƙasashen, ta ɗauki wasu matakai na riƙon ƙwarya da nufin takaita cikas da ke da nasaba da wannan janyewar. Hakan yasa a cikin sanarwar da ta fitar ta nuna damuwa kan makomar al'ummomin ƙasashen yankin baki ɗaya. Sanarwar na mai cewa domin tabbatar da samun sauyi cikin kwanciyar hankali, ECOWAS kin ta buƙaci ƙasashe mambobinta da su ci gaba da mutunta wasu tanade-tanade da suka shafi Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Tanade-tanaden dai sun haɗa da ci gaba da amincewa da fasfon ƙasashen masu ɗauke da tambarin ECOWAS ko katin shaidar zama ɗan ƙasa na ƙasashen. Kazalika kayayyaki da ayyuka daga waɗannan ƙasashe har yanzu za su ci gaba da cin gajiyar fa'idar shirin Select.
Da kuma manufofin saka hannun jari na ECOWAS. Jama'ar waɗannan ƙasashe kuma za su ci gaba da morar haƙƙinsu na tafiye-tafiye ba tare da biza ba, zama da kafuwa a cikin ƙasashe mambobin ECOWAS ba tare da sun fuskanci wata tsangwama ba. Daga ƙarshe, baiwa jami'ai ko ma'aikatan ECOWAS na ƙasashen uku goyon baya da haɗin kai akan ayyukan da suke yi wa al'umma. A cewar ƙungiyar ta ECOWAS, waɗannan matakai ne na wucin gadi da aka ɗauka da nufin kaucewa duk wani babban cikas ga al'umma da dangantakar tattalin arziki a yankin. Dangane da dangantakar da ke tsakanin ƙasashen uku da kuma ƙungiyar ECOWAS, za a samar da tsarin tattaunawa don ayyana hanyoyin da za a bi. Sannan da ƙarshe, in ji sanarwar, waɗannan tanade-tanade za su ci gaba da aiki har zuwa lokacin da taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ya amince da cikakken yanayin dangantaka da ƙasashen uku.
To a gaishe da Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To a game da ficewar waɗannan ƙasashe uku daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, mun jiyo ra'ayoyin wasu 'yan ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Sai dai waɗanda ba sa goyon bayan ficewar sun nuna fargabar bayyana ra'ayoyinsu, amma dai ga waɗanda ke na'am da ficewar.
Mu abun da za mu iya mu ce a matsayinmu na 'yan ƙasar Burkina Faso, wadda inda za mu ce sanin cewa ƙasarmu, ƙasar Burkina Faso, tana ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashen nan guda uku wanda suka janye daga ƙungiyar ECOWAS saboda wasu dalilai bayyanannu da jama'ar ƙasashenmu duka suka san da haka nan, duniya kuma ta riga ta san da haka nan. To amma ba abun da za mu ce sai dai jama'a, abun da jama'a dama suke so ne, irin jagorancin da jama'ar ƙasashenmu suke so ne, shine waɗannan shugabannin guda uku wannan hanya ne suka ɗauka suka bi jagorancin jama'a don jama'a domin ci gaban ƙasa da kuma jin daɗi da walwalan jama'ar ƙasa. To ni ra'ayina, babu shakka dukkan abun da zai kawo ci gaba bisa ga tsari na doka, na bisa ga tsari kuma na samun 'yancin kai, ni ra'ayina ina bayan, ni ɗan ƙasa ne, kuma sanin cewa abun da zai gyara jama'ar ƙasa wannan ne shine gaskiya hanya da ya kamata baki ɗayan mu bi. Abun da zan iya ce a nan ne, duk hanyar da hukuma za ta ɗauka domin ganin ci gaban ƙasa da jin daɗin jama'a na walwala, ni kuma ina bisa kan wannan tsari ni kuma insha Allah. Babu cewa zancen kwankwanto, za mu iya cewa ai duk abun da jama'a suka ga ya kamata, hukuma kuma ta ɗauki hanyar da zai gyara jama'ar ƙasa, su kuma suka yi na'am. A wannan muna ganin cewa ana bisa hanya madaidaiciya, abun da kuma muke ganin cewa zai haifar da sakamako mai kyau domin jin daɗin jama'ar ƙasa. Don haka muna ganin cewa hanyoyin alherai ne za su buɗe ga jama'ar ƙasashen mun ga guda uku insha Allah.
To ni a matsayina na ɗan Mali, gaskiya na ji daɗin wannan hita ƙasashen AES suka yi daga sai da yawo, saboda wannan abun duka in kaga ana yin shi duka, sai in ce maka sai da yawo ita ce ta jawo wannan abun. Suka sa dokoki waɗanda babu su cikin tsarin mulkin tahiya na sai da yawo, suka ɗauko suka sa ma ƙasashe ma'abutan tahiyarsu. Ni a gani na bata da wani haɗari, saboda kamar yadda ka gani akwai ƙasashe da yawa waɗanda babu su cikin sai da yawo kuma suna nan suna ra'ayyukansu, ire-iren su Murtaniya, su wani ƙasashe ga sunan ba su cikin sai da yawo kuma suna zaune lafiya lau, kuma ba wani barazanar da sai yawo take iya cewa ta yi ma waɗannan ƙasashen yanzu duka babu ta.
Ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Burkina Faso da Mali kenan game da ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS. To hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ta ce a shirye take ta karɓi 'yan ƙasar da za a kora daga Amurka. Alƙalaman da hukumar shige da ficen Amurka ta fitar sun nuna cewa akwai 'yan Najeriya kusan 4,000 da ake shirin mayarwa gida daga Amurkan, idan aka aiwatar da shirin shugaba Trump na korar baƙi da ke zaune ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Baƙi 'yan ƙasashen waje da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba aƙalla miliyan 2 ne hukumomin ƙasar suka tattara bayanansu kuma ake shirin mayar da su ƙasashensu na asali. Wannan dai yana cikin tsare-tsaren da shugaban Amurka Donald Trump ya yi alkawarin aiwatarwa cikin gaggawa bayan kama aikinsa. Alƙaluman da hukumomin Amurkan suka fitar sun nuna cewa a nahiyar Afirka, Somalia ce tafi kowace ƙasa yawan mutanen da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba, inda take da mutane 490,000. Sai kuma Najeriya da ke a matsayi na biyu da mutane 3,690, yayin da Ghana take a matsayi na uku da mutane 3,228. Hukumomin Amurkan dai sun buƙaci ƙasashe da matakin na sabuwar gwamnatin ƙasar zai shafa su tsara yadda za su karɓi mutanen nasu a kan lokaci. Kuma a wani mataki mai kama da amsa kiran hukumomin Amurkan, hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ta ce ta shirya tsaf domin karɓar nata mutanen.
A bayanin da ya yi wa jaridun Najeriya, kakakin hukumar Abdulrahman Balogun ya ce tuni gwamnatin Najeriya ta kafa wani kwamiti da ya kumshi hukumomi da ma'aikatu masu alaƙa kai tsaye da batun domin tsara yadda aikin kwaso 'yan Najeriya zai gudana idan har Amurkan ta zartar da shirin korar bakin nata. Ya kuma bayyana cewa kwamitin ya ƙunshi wakilai daga ma'aikatar jin ƙai da kuma ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro. Sai dai kuma hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen wajen ta ce ba ta da wata masaniya a hukumance game da yawan 'yan Najeriya da hukumomin Amurkan suka tsara kora saboda zamansa a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Amma alƙaluman da hukumar shige da fice ta Amurka ta fitar a watan Nuwamban 2024 sun nuna cewa akwai 'yan Najeriya aƙalla 3,690 da aka keɓe saboda kama su da laifin zama a Amurka ba bisa ƙa'ida ba, kuma hakan na nuni da cewa suna cikin mutanen da gwamnatin Trump za ta mayar ƙasashensu na asali. Tun kafin lashe zaɓen shugaban ƙasa a watan Nuwamba, shugaba Trump ya sha jaddada cewa zai bayar da fifiko ga korar mutanen da ke zaune a Amurka ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban Amurkan ya hakikance cewa baƙin da ke zaune ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar suna aikata manyan laifuka da kuma haifar da koma baya a ƙasar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da kwata agogon Najeriya da Nijar, wato 2 da kwata agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji cewa hukumar raya ƙasashe ta Amurka ta sanar da dakatar da shirin ta na tallafa fannin kiwon lafiya a ƙasashen Afirka. To amma yanzu bari mu je Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka da ƙaddamar da shirin rage mace-macen mata masu juna biyu da jarirai don inganta harkokin kula da lafiya musamman ga mata masu juna biyu. Shirin zai fi mayar da hankali ne a ƙananan hukumomi 172 waɗanda a cikinsu ne ake samun kashi 55 cikin 100 na mace-macen mata masu juna biyu a Najeriya, ciki har da kuma jihar Kano, inda hukumomi suka ce kashi 30 cikin 100 ne kacal suke haihuwa a asibiti. Daga Kano ga rahoton Zaharar Dillawan.
Jihar Kano na cikin jihohin da gwamnatin tarayya ta zaɓa inda aka ƙaddamar da shirin kawar da matsalar mace-macen mata masu juna biyu da mutuwar jarirai na Maternal and Neonatal Mortality Reduction Initiative MAMI a taƙaice. Dr. Ashir Adamu Abubakar shine jami'i mai lura da harkokin gudanarwa da alaƙa tsakanin ofishin ministan lafiya na Najeriya da jihohi a ofishin shirin samar da tsari na musamman don inganta harkokin kula da lafiya na Sector Wide Approach Project.
Ɗaya daga cikin abin da aka shirya wannan tsari shine na MAMI, wato wani hoɓɓasa ne da ake so a yi domin tabbatar da cewa duka abin da ake buƙatar a sanya domin tabbatar da cewa mata an taimaki rayuwarsu da su da jariransu an yi domin su rayu an yi shi. Kowace jiha a Najeriya tana da yanayinta na daban wanda shi ne ta iya yiwuwa saboda wannan yanayin ya sa mata suke mutuwa a wannan. Saboda haka shi umarnin mai girma minista gare mu shine mu tafi kowace jiha mu yi aiki tare da ma'aikata da partners da gwamnati da ƙananan hukumomi da al'umma a wannan jihar.
Abubuwa da dama ne ke haifar da mace-macen mata masu juna biyu a sassan Najeriya, ciki har da rashin zuwa awo da jinkirin zuwa asibiti.
Mun gano cewa a cikin jihohin Najeriya akwai ƙananan hukumomi kusan 172 waɗanda su suke mata sama da kashi 50 cikin 100 na mata da suke mutuwa a wayannan ƙananan hukumomi suke. 18 a Kano ne. So tunda haka ne sai muka ga abin da ya fi dacewa mu fara zuwa jihar Kano mu yi aiki da jihar domin mu ga ya za mu yi identifying wayannan matsalolin, sannan ya za mu gudu tare mu tsira tare. And fatan mu shine zuwa ranar Juma'a in Allah ya yarda za mu samar da daftari wanda wannan shine tsarin da Kano za ta bi domin tabbatar da cewa duka dalilin da ya sa mata suke mutuwa, kuma mun zartar da tsari wanda za a bi, kuma wannan tsarin waye zai yi, kuma ya za mu bibiya domin tabbatar da cewa mun gudu tare mun tsira tare insha Allahu ta'ala.
Jihar Kano mai yawan al'umma a arewacin Najeriya na fuskantar ƙalubale ciki har da mace-macen mata masu juna biyu da jarirai. Kuma har rahotanni sun ambato kwamishinan lafiya yayin ƙaddamar da shirin na MAMI na cewa kashi 30 ne cikin 100 na mata kaɗai ke haihuwa a asibiti. To sai dai Dr. Nura Abubakar, jami'i da ke lura da shirin samar da tsari na musamman don inganta harkokin kula da lafiya na Sector Wide Approach Project a Kano, ya ce suna ƙoƙarin magance wannan matsala.
Mata masu juna biyu a kyauta ake musu awo, sannan kuma kyauta ake haihuwa, sannan kuma har aiki ma in ta kama za a yi aiki a kyauta ake yi.
Amma wata matsala da ake fuskanta shine gwamnati za ta zo da tsari cewa ga abu kyauta, ga wannan kyauta, amma idan an je asibitin akasari mata sukan shiga garari, ana rasa irin waɗannan tsare-tsare da kuka tanadar.
A gaskiya a koda yaushe gwamnati tana bibiya sannan waɗannan abubuwan ana samar da su.
Kamar wane tanadi kuke da shi musamman matan karkara? Za ga wasu ma ba su damu da zuwa awo ba, wasu ma kuma inda za su je asibiti su haihu sai sun ga wahala.
Gwamnati tana ƙoƙari, akwai asibitoci yanzu kowane ward akwai asibiti na matakin farko, aka upgrading nashi aka mai da shi wanda mata za su iya zuwa su haihu.
A Najeriya an jima ana ɓullo da tsare-tsaren inganta lafiyar mata da ƙananan yara a matakai daban-daban. To amma masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin matsawar ba a aiwatar da duk wani tsari da aka samar ba, kuma aka tabbatar da cewa yana aiki, to za a jima ba a fita daga irin yanayin da ake fama da shi na mace-macen mata da kuma ƙananan yara ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To hukumar raya ƙasashe ta Amurka wato USAID ta sanar da dakatar da shirinta na tallafawa fannin kiwon lafiyar ƙasashen Afirka. Wannan dai na da nasaba da umarnin da shugaba Trump ya rattaba wa hannu bayan da aka rantsar da shi a makon da ya gabata. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Duk da cewa dakatarwar ta tsawon kwanaki 90 ce, amma a bayyane take cewa wannan mataki zai kawo cikas ga tsarin kiwon lafiyar ƙasashen Afirka da dama, musamman yaƙin da suke da cutar da ke karya garkuwar jiki ta HIV/AIDS da tarin fuka da kuma zazzaɓin cizon sauro. Amurka dai na cikin ƙasashen da ke ba da kaso mai tsoka a fannin lafiyar ƙasashen Afirka. Rahotanni dai sun ce watakila Najeriya ta rasa tallafin dala biliyan 1 sakamakon dakatarwar. Tana dai amfani da tallafin ne wajen inganta kiwon lafiya tare da gudanar da ayyukan jin kai. Hukumar ta USAID ta kuma dakatar da tallafin da take baiwa wasu ayyuka a Mali, kuma wannan ya sa wasu manyan ƙungiyoyin agaji biyar rubuta wasiƙa ga ma'aikatansu da ke cibiyoyin lafiya akan kada su zo aiki sakamakon umarnin da hukumar ta bayar. Wannan al'amari dai ya sa hukumar lafiya ta duniya ta nuna matuƙar damuwa akan illar da matakin zai haifar kan shirin samar da magunguna da ke rage raɗaɗin cutar HIV a ƙasashe matalauta da kuma masu matsakaicin ƙarfi. Shirin na PEPFAR da ke gudana sakamakon tallafin da Amurka ke bayarwa ya taimaka matuƙa wajen samar da waɗannan magunguna ga mutane fiye da miliyan 30 a duniya baki ɗaya, inda miliyan 2 daga ciki na Najeriya. Ƙwararru kan kiwon lafiya na fargabar cewa dakatar da tallafin zai jefa rayuwar masu fama da wannan cuta cikin haɗari tare da kawo cikas ga matakan da ake ɗauka domin daƙile yaɗuwarta. Ko da yake a jiya Talata gwamnatin Trump ta yi sassauci ga matakin wanda ya shafi magungunan na HIV, sai dai babu cikakken bayani game da makomar shirin na PEPFAR da kuma sauran ayyukan da hukumar ta USAID ke tallafa musu da kuɗi. A bara, Najeriya ta samu dala miliyan 767 daga Amurka, inda ta yi amfani da dala miliyan 380 ga fannin kiwon lafiyarta, yayin da dala miliyan 310 ta kashe su ne wajen gudanar da ayyukan jin ƙai.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. Kafar watsa labaran Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta tabbatar da cewa shugaban ƙasar Felix Tshisekedi ba zai halarci zaman tattaunawa kan shawo kan rikicin da ke faruwa a ƙasar da takwaransa na Rwanda Paul Kagame ba. Shugaba Ruto na Kenya ne ya gayyaci shugabannin biyu domin tattaunawa kan rikicin gabashin Congo. Rwanda dai na goyon bayan 'yan tawayen M23 da ke gab da ƙwace iko da birnin Goma, birni mafi girma a yankin gabashin Congo. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Ana sa ran shugabannin ƙasashen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Rwanda za su halarci taron kolin a birnin Nairobi a yau Laraba don warware matsalar bazuwar tashin hankalin a gabashin Congo. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ne ya kira taron, wanda yanzu shine shugaban ƙungiyar ƙasashen yankin gabashin Afirka. Gabanin tattaunawa game da tashin hankalin, sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya kira ga shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame da ya tabbatar da gaggauta tsagaita wuta a yaƙin. An ba da rahoton cewa 'yan tawayen M23 da ƙasar Rwanda ke marawa baya sun karɓe akasarin birnin Goma, birni mafi girma a gabashin ƙasar ta Congo. Amma kuma mai magana da yawun ƙungiyar likitocin ba da agaji ta Medecins Sans Frontières MSF, Natalia Torrent, da ke gudanar da ayyuka a birnin na Goma, ta shaidawa BBC cewa ba su da masaniya kan kowa ke riƙe da ikon birnin.
From midday yesterday, situation has calmed down in the majority of the neighborhoods.
Ta ce daga tsakar ranar jiya an samu kwanciyar hankali a akasarin unguwanni, amma a wajen mu halin da ake ciki har yanzu cike yake da rudani.
Na kan kowa ke riƙe da ikon birnin, kowa ke tabbatar da tsaron lafiyar 'yan ƙasa da ke cikin birnin, kuma ba mu san komai ba, ba ma samun cikakkun bayanai. Tsawon fiye da kwanaki 3 babu wutar lantarki a Goma saboda wasu layukan wutar lantarkin sun katse sakamakon arangamar. Layukan wayoyin tarho ba sa aiki sosai, don haka samun bayanai ya zama da matuƙar wahala. Kana halin da ake ciki yanzu cike yake da sarƙaƙiya, ba mu san me ke faruwa a waje ba.
We still don't know what's the situation outside.
Ana ta samun matsin lambar ƙasashen waje kan a gaggauta tsagaita wuta. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka AU ta buƙaci gaggauta janyewar 'yan tawayen M23 daga yankunan da ta mamaye. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya wallafa a shafin sada zumunta cewa ya amince game da buƙatar tsagaita wutar a lokacin wata tattaunawa ta wayar tarho da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio.
A gaishe da Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka sake komawa Najeriya kuwa, da alama har yanzu tsugunna bata ƙare ba dangane da dambarwar da ta biyo bayan naɗin Farfesa Aisha Mai Kuɗi a matsayin shugaban jami'ar Abuja. Yanzu haka dai wasu daga cikin malaman jami'ar sun ce sun aike da ƙorafi zuwa duk inda ya dace domin ƙalubalantar naɗin sabuwar shugabar, saboda a cewar su an tafka kurakurai wajen naɗin, yayin da wasu ke musanta hakan. Ga rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana.
Bangaren masu ƙorafi a malaman jami'ar Abuja dai sun yi zargin cewa akwai wasu da suka shigar da son zuciya kuma suka karya dukkan ƙa'idojin da doka ta gindaya wajen zaɓen shugaban jami'ar. Farfesa Abubakar Sani Mashi ya zayyana ƙa'idojin da suke zargin an karya.
In kana so ka yi shugabancin jami'a, dole ne sai ka kasance kana da akalla shekara 10 a matsayin profesa. Ita wannan hukuma gudanarwa ta zo ta kauce ma wannan, ba ta amfani da wannan ba. Ita hukumar gudanarwa ta makaranta da ake ce ma governing council, a mataki na biyu za su zo su zauna su yi amfani da abin da suka tallata a bisa cikin jarida, sai su duba mutanen da suka zo suka nema. In mutum 20 ne, cikin 20 ɗin nan su wane ne suka cancanci ka'idodin nan da aka tallata a jarida. Sannan mataki na uku, mutum biyu daga sanin, mutum biyu daga council, su ne za su haɗu a ƙarƙashin shugaban council, wato su biyar kenan, su haɗu su tsara ƙa'idojin da za su zo su yi musu jarabawa.
To sai dai akwai wasu malaman jami'ar ta Abuja da ke ganin cewa zargin na su Farfesa Mashi baya da tushe balle makama. Farfesa Abubakar Kari na cikin masu wannan ra'ayi.
Maganin gaskiya shine cewa an kammala wannan zaɓe na shugaban jami'ar Abuja, kuma Aisha Sani Mai Kuɗi ta yi na ɗaya, ta samu nasara.
Ƙa'idojin da ake bi wurin naɗin da suka ce akwai ƙa'ida da ta ce dole sai farfesa ya kai shekara 10 da zama farfesa sannan zai iya tsayawa takarar ma neman shugabancin.
Wannan ba gaskiya ba ne. Dokoki guda biyu su ne ake amfani da su domin naɗa shugaban jami'a. Wannan kuma ita ce dokar da ake kiran University Miscellaneous Act, wanda ta gama gari ce duka, ta shafi duka jami'o'i na ƙasar nan. Na biyu kuma shi ne dokar da ta kafa kowace jami'a, kamar da dokar jami'ar Abuja kenan. To ina tabbatar maka babu inda aka ce sai farfesa ya kai shekara 10 za a naɗa shi shugaban jami'a. Maganar da yake yanzu, ina tabbatar maka cewa fiye da kashi 60 cikin 100 na shugabannin jami'o'in Najeriya ba su kai shekara 10 ba akan a shugabannin jami'a.
A yanzu dai ɓangaren Farfesa Sani Mashi sun jajirce cewa sun shiga wannan gwagwarmaya ne da nufin ceto tsarin ilimi kuma ba za su gajiya ba.
Mu mun yi imanin din cewa shugaban kasa mutum ne mai bin ka'ida. Shi ya sanya da aka zo magana ta zo ta kai gare shi, ya kasance nan take zo ya ba da izini na jami'a Oka aka soke. Mu muna da yaƙini cewa shugaban kasa mutum ne wanda yake san abin da yake, yana bin ka'ida. In dai an zo an gaya mashi, muna ganin cewa har yanzu korafin mu ne mai yiwa bai kai gare shi ba. To shi ya sanya muke zo muka ci gaba da yi muke magana duk kafa idan mun zo mun samu muke faɗakarwa ta yadda zai ji.
Yayin da wasu malaman ke cewa babu gudu baja da baya wajen ganin an canza kurakuran da suka ce an tafka a baya game da wannan batu. Farfesa Abubakar Kari ya ce su a nasu ɓangaren ba su ma san akwai wata dambarwar shugabanci ba a jami'ar Abuja.
Jami'an nan komai da komai yana tafiya daidai, babu abin da ya tsaya. Mutane sun manta ma da cewa an yi wannan takara, an wuce wannan wurin da suke magana.
A ranar Talata 31 ga watan Disambar shekarar 2024, babban taron hukumar gudanarwar jami'ar Abuja karo na 77 ya sanar da naɗin Farfesa Aisha Mai Kuɗi a matsayin sabuwar shugabar jami'ar. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Domin Ci gaba da samun labarai da ɗumi su. Sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani. To wannan haka yake, za ku iya zuwa shafin namu na bbchausa.com domin sake sauraron baki ɗaya shirin da sauran shirye-shiryenmu. Yanzu a madadin Abda Halilu da ya shirya shirin da kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti, suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu wuni lafiya.